Ciwon zuciya, ciwon zuciya. Gunki na taho da ƙoƙona na ya sahiba kula da ni, ce da ni na zo ki maraba, ki bani ƙauna zan ya da ni, karki ce da ni ina asahun waɗanda ke son maso wani, sanadin hakan galbi zai harbu da wannan ciwon. Ciwon zuciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, a'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa nake? Wai Allah, wai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hausa, me yasa nake? Dan Allah ki tashi kake mutu ki wannan Hausa. Me yasa nake? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hausa, Hausa dan Allah ki tashi. Hausa me yasa ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmed, dan Allah kana ina? Dan Allah ka zo gida. Hausa ta faɗi. Dan Allah ka taimaka mun ka zo. Dan Allah, dan Annabi Ahmed ka taimaka mun ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yanke jiki ta faɗi. Dan Allah Ahmed ka zo ka kawo mun gudunmawa ni kaɗai. Dan Allah ki yi ƙoƙari ki tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raɗaɗin da babu damar sosawa zai ta kai da kawo. Ciwon zuciya. Shin ya zana yau ne idan na kamu da wanga ciwo? Ciwon zuciya. Ciwo na zuciya idan ya kama ni so ne ya jawo. Ciwon zuciya. Ina fahimta ina son maso Na tabbatar zana kamu da zuciya.
Assalamu alaikum. Naja. Na ta ce.
Ciwon zuciya. Ciwon zuciya. Ciwon zuciya. Ciwon zuciya. Ciwon zuciya. Ciwon zuciya.
Wallahi yaya amma ni sarkin da nake ƙara kenan. Na rasa mai
Har wato ta gama yawo. Ciwon
Ba ci ki taɓa mun waya.
Raɗaɗin da babu damar sosa ta kai da kawo.
Ƙarya ne miki kenan ko?
Ciwon zuciya. Shin ya zana
Ga ina haka ke nufi mana?
idan na kamu da wanga ciwo? Ciwon
To wace ce Hausa?
Na ruwanki da ita. Kina da hurumi ne ita ne? Eh?
A'a. Wato kwana biyun nan ko wani mugun kyau kake ƙara. Na rasa yin da zan yi. Za a samu madara ne.
Wani na tabbatar zana kamu da ciwon zuciya.
Hello?
Ciwon zuciya. Ciwon zuciya. Ciwon zuciya.
Alaikum salam Ahmed. Ina wuni? Ina gajiya? Ya gida?
Ya suna
Da sauƙi Ahmed, ka jiki dai.
Ni fa da
To, ni dai ina falo. Sai na ji kurin ta yanke jiki ta faɗi. Hafsa, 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 shiru. Sai an batan sunan ka take yi, na ce to bari in kira shi, shine na ɗau waya na ce ka zo ka gani ga jikin inda yake, ni kaɗai a cikin gida ba kowa. Ka dai ga jiki.
Amma jikin nata da sauƙi ne?
Alhamdulillah da sauƙi, ai ɗazu hankali na ya tashi.
Wallahi ni ma hankali na ya tashi.
Ai dole, ni ai na ji tsoron abu. Na ji tsoron abin Ahmed. Hafsa, an ce ni ki tashi kin ji? Ga Ahmed ya zo. Yawwa, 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 ya auta ta yawwa, yawwa.
Ciwon zuciya.
Ba ko zan minti nawa yau sai na bi rana ganta. Cikin damuwa ko. Allah ya gida ake, alhamdulillah, kwana biyu.
A gari.
Alhamdulillah.
Ranar mu ƙara.
Ka san komai nufi ne na Allah.
Wallahi Allah. Dama ina neman ka wajen.
To amma Allah ya sa lafiya.
Gaskiya ba lafiya ba, akwai matsala. A wannan yarinyan Minal da ta zo ta same mu a shago.
Eh, na tuna ranar.
To gaskiya tun daga wannan ranan fa, wallahi na ga ma tun daga wannan ranan da muka haɗu da ita, gaba ɗaya zuciyata ta bai wata sake sake a kanta. Kawai dai in fayyace ma kawai gaskiya na kamu da son yarinyar nan. To shine nake neman ka ko zan samu wata shawara. Shine na zo ko zan samu wata shawara a wajenka.
Bai kamata ka so ta ba. Gaba ɗaya ba tsarin ka bace ba.
To.
Ha ba, me za ka yi da wannan abar? Ba ta iya girki ba, ba ta iya magana ba, sai rawar kai, she yawo, me za ka yi da ita? A ni abu ma ban mamaki ma kace kana son Minal da wani. Ba ta da kyau. Ha ba. Tafiya ba ta iya ban kamar tafiya agwagwa, ka ce kana son ta? Ha.
Amma abokina
Ana son mace mai ɗan dogon hanci, ka zo ka sun mun ɗan dukulkulan hanci. Ha.
Kai, abokina zan gwada.
Allah ya taimaka zan ce.
Amo.
Sai an jima.
Amma me dalilin?
Ina da
Ai na gaya ma wannan
Ta girki mai ɗan tsaro na gidan su tafiya wani jirgin Ahmad haka ne aka ake kawowa in ba babu da ke ba ya za ki
Za a koya maka. Za mu ke.
Ji wani abu in ma ya ɓata mai wai wannan yarinyar ke so da nake so. To a dole in yi. To a 4 zuwa 5 ya riƙa. Ko kisa ne sai akan yarinyar nan zai zo ki iya kanta. Ta ki san waye ne ba. Ahmad din ma ba ɗaga mai kafa da mutum.
Ciwon zuciya.
Har yanzu ba ki daina wannan tunanin ba. Wai me kike so ki gani? Magana nake miki kina ji. Ba za ki daina tunanin nan ba. Ba zai ki.
Ma gidanki za mu je ta wanki da Jabir.
Ok, Jabir ya gani? Wallahi lafiya.
Kwana biyu.
Allah, tunda kuma aka gama makaranta shi ke na haɗuwa ta yi wa
Inda muka yi sai dai gaba ɗaya sai dai a hankali. Tun da muka gama karatu sai dai biyu biyu da
Wallahi.
Na ji daman ta ce Jula ta ce kina nema na. Lafiya kuwa?
Eh wallahi ito dama akwai wani aiki da nake so ka yi. Akwai wani saurayi na Ahmad. Wallahi ina masifar son shi. To shi kuma baya ta ne. Ina ta wata banza wai ita Hafsa. To shine nake so ka yi min aiki. Zamana ni ike so. Kwata kwata ita daga harkar.
Ke ina so dai in gane maganar ki, kina so dai ki ce in nemo kamar wani aboki na dai ya haɗa shi da fara soyayya dai kenan ko?
A'a, ba haka ba. Kai nake so ka aiki. Sa ma na ce Juliet ta nemo min.
Ba ni wayan ki sun samu ki phone number na so kawai.
Ok, to shi kenan, na gode.
Ai yanzu rayuwa ta tsada
Ka gane na yi sati, na fi sati ban sani.
Kai. Ai dole shi abu.
Kai, san gwamnati ta sa dokan face mask ba? To me yasa ba ku saka ba? ₦100 ne ba za ku iya siya ba?
Eh, abin da sa riga yayi tsada ne. ₦100 fa abin da muke sa 20 da amma yanzu yayi ₦100. Ya za mu Gaskiya ba mai sa.
Shi yasa ba za ku iya siya ba? Shike. Na zo muku da wata harka. Kun gane?
Allah sa za mu iya.
Ni yayan Sadiya ne.
Sadiya, Sadiya, shi ya Sadiya.
Sadiya Ahmad.
Okay.
Ahmad namu?
Ai namu ne wannan, namu ne wannan.
Ku kuma na san abokanansa ne.
A sosai ma, ai akan Ahmad ma ba abin da ba za mu yi.
Yawwa, to shi sa na zo nake so da Allah a kawo mini da shi domin yarinyar yanzu tana asibiti. Likita ya ce in ba ta samu Ahmad ba To za a iya rasa rayuwarta.
A kawo da Ahmad.
Ni kuma da na rasa ta gwara a rasa.
Wannan ka san me kake cewa kuwa?
Kai.
A kawo da Ahmad fa kace.
Ƙwarai kuwa, ba za ku iya ba ne?
Ai ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Ba za ku iya ba.
Gaskiya ba zai yi ba. Yace muke tare da shi ai.
Ahmad ba za ku iya ba.
Ina ba za mu
zai yi ba abu gaskiya. Kawai ka yi haƙuri za
Ba za ku iya ba. Ni fa ina ganin za ku iya saboda
Gaskiya ba za mu iya.
Za mu iya.
Ci gaba da magana.
Mun zo mun yi amma kada alama ta kuma kun san da matsala ba ma so a san amma ba ruwan mu zuwa tafiya za su tafiya za su.
Ai to harka ce ta kuɗi. Ba za a iya san ko ku ne ko ba ku ne. Ni suna ma ba kashi magana. Ko kuɗi an gama haka.
Haka muke so.
Ina ji Allah ƙarfe 2. Ba Ahmed ƙarfe 2:30.
Yawwa, to haka muke so, shi ne daidai abin da muke so. Haka kawai muke so ne.
Shi kenan.
Eh, shi ne kawai burin. Za ki ji alert. Ba damuwa.
Boys, kun gane ne? Sallah ta soka. Wannan gayi na ana kiran shi Ahmad, sai nake ku kawar da shi.
Kawai eh
Kuna gama aikin ku? Zo ku karɓa.
Ba ki da matsala. Allah ya taimaki Hajjaju. Zo mu
Ahmad.
Sanin kanka ne dai ka san ba na son. Wallahi idan ka fi ƙara kyau kake. Ka ga inda kai kyau kuwa? To shi kenan. Yanzu ka faɗa min me yake faruwa.
Wallahi ba komai, kawai dai wani abokina ne fata mai. Shi ne abin ya ɗan dame.
Ba damuwa. Amma goben fa ka zo wurin barkan da wuri ka ji?
Insha Allah ba matsala, kar ki damu.
Ka san fa kai ne babban baƙo. Ka san fa kai ne babban baƙo. Idan baka zo ba, ka ga ba zan samu ƙwarin gwiwa ba.
To ba komai, Allah ya kai mu. Zan je gida yanzu. Ko bari tashi sai za ka raka ko?
Ok. Yau ba za ka raka ni ba kenan.
Ok, to sai maka.
A'a, wasa ma nake maka. Don yanzu haka ma ba gida zan je ba. Mami ce ta aike ni. Me yasa ɗazu muna waya na ji ka kashe? Kuma na kira ka baka ɗaga ba. Menene dalilin?
Wallahi na mata ban gaya miki ba, ina gaban Hajiya ne. Shi yasa kin ga kuma bari a ce na ɗaga waya a gaban Hajiya shi ne na kashe. To shi kenan, sai mun haɗu a wajen birthday.
Ba baya na ga gayan nan har yanzu a raye ne.
Har yanzu kake magana bayan raina hankalin gama na? Eh, amma ba mu karɓa advance, sai dai cash.
Cash?
Eh.
Cash kake so?
Eh, cash muke buƙata.
A ni account number zan tura muku.
Aba kai baba. Ya za ka ba mu wani account, wani account kake magana?
Ba mu harkan banki.
Ba mu harkan banki.
Ba mu harkan banki
ne.
To cash kake so?
Allah wallahi dun ba dun ogawa fa ya kaddaman ma wallahi.
Ni za ku bari da shi sassare shi kawai.
Tunda cash kuke so. Ki bani minti 10 ma yayi yawa zan jinka muku.
In ka so ka dawo, in ka so ka dawo, wannan ya rage naka.
Oga, ku ƙyale ni da shi, ni zan sassare shi kawai.
Ya gode ba haɗe shi ba.
Allah in ba dun kai ba ko oga ko ne cire gashin.
Garejin Barau.
Wajen neman kuɗin nawa?
Ki taɓa ni in ji daɗi, ki bani in miki ɓarna.
Kenan.
Barau mai i a bariki, mutumin da ya giya ƙoƙo.
Kalle ni ka gani.
Sabon gari zan je in kama ɗaki. Ai bare da kaɗan ɓarawo. Bare da kaɗan ɓarawo wallahi.
Shi maka fasto idan zaka same shi dole sai ka samu lafiya.
Allah! Na rantse da Rabbul Izzati babu wanda ya isa ya hana ni ɗora yarinyar talla.
Waye daga ciki?
Ɗiban fari da kuma loma fari suna da bambanci, sai dai a inda ake lissafin ta ina ne inda zaka iya saka su a jere kuma sannan ka samu ƙoshinka yadda kake buƙata. Babu bambanci tsakanin ɓarawon da ya ɗauki kaya da kuma wanda bai ɗauka ba amma ya taka sawunsa. Garejin Barau.
Ko ki tattara kayan ki a wannan ko kuma ki ci uwarki.
Ta mu ci uwan mu dai gaba ɗaya.
Haɗa kayana zan yi kawai in bar nan.
A'a, ni in kika tafi a titi za mu maja mai kifin sigaron doki. Gam!
Kai ya fita, a baya da ya fita.
Ai bari ba hegiya ba ce.
Babu kima kuma babu lissafi, babu kima, babu ganin na gaba, babu kima, babu tattalin arziki da a cikin wannan gareji. Cakwakin da take cikinsa babu masu gaskiya a cikinta. Kai ta kai ta kawo ma duk wanda ya kawo gyara yana bara ne a irin akufai. Garejin Barau.
Wannan alhaji ya ce barna kake masa in kana gyara.
Duk gyaran da ake mai oga baya gani?
Yes! Yanzu ka ci gaba da gyaran motar nan, zan je dan mota.
Duk wata bara uba da kake gani da za ku zo min da ita wallahi na wuce.
Lagiretan ka a mace yake. Lagiretan ka wallahi tallahi ba zan walda ba ni a ka'idar gyara na.
Ƙididdigar su daban ce da irin ƙididdigar ta masu lissafi, sai dai a inda gizo yake sakar sun manta da cewar rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Garejin Barau.
Waye ya sayan maka?
Shigowa ne na siya.
Kuna ina?
Wanne ne fi kowanne kankanta shi ya siyan min da abin nan.
To kai yanzu me kai?
Wallahi ba kai ruwan gareji ba.
Ina Barau yake?
Barau baya nan dai.
Ina motan take?
Gaban motar.
Tsara labari Buhari Isa Ɗandume, ɗaukar nauyin shirin Mus'ab Karantina, shiryawa Mazaje Kiru, mataimakin mai bada umarni Abdulmuminu Ɗan Jimmai, bada umarni Rufa'i B Ahmad. Garejin Barau, turka-turka sai wanda ya ɗauko da hannunsa, a malancan mai koyo babu lissafi a cikin tafiyarsa. Garejin Barau.
Kai, wannan rashin mutuncin naku wallahi ya ishe ni.
Ai na taɓa ganin su da ita da wani soja.
Dama zan so burin ba. Oga!
Garejin Barau.
Munafukai ne a garejin nan, ka bani in ba ka ba komai zai wargatse.
Karka da mu. Ku riƙe ku yanke ma azzakari.
Zai ringa zuwa muku duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Karantina Hausa TV.